Ku tsaya ku ji. Ni fa na yi nazari na gano cewa lokaci a rayuwar nan sai ka yi hikinkimu sannan kake nemo ko da lokacin yin sallah ne a cikin lokutanmu na rayuwa. Misali, shekara 15 ta ƙuruciya ce, baka kai ga mallaka hankalinka ba. Sannan misali, idan kullum kana samun bacci na awa 8 a rayuwarka, to a shekara 60, shekara 20 gaba ɗaya za ta tafi ne wurin bacci. Idan ka lissafa, shekaru 35 sun tafi kenan. Minti 30 na cin abinci da kake tsayawa ka yi a rana sau biyu ma misali, idan ka lissafa shi zai baka shekara 6 kenan ta cin abinci kaɗai a rayuwarka ta shekara 60. Kaga kenan shekaru 41 sun tafi kenan. A fashi misali, kana zuwa aiki awa 8 duk rana ka dawo gida. So awa 8 ɗin nan idan ka sanya ta shekara 60, za ka hidda shekara 20 kenan ta zuwa wurin aiki cikin shekaru 60 da Allah ya baka. Idan ka hada da 41 ta baya, ya zama shekaru 61 kenan. Kaga kenan har ka fada cikin lokacin da baka da shi. Ina muka ga lokacin da za mu tsaya mai sallah ba mu sa da shi ba? Ina lokacin zumunci da ziyara? Ina lokacin da za ka tsaya ka kaɗance da Ubangijinka? To akwai yadda za mu samu wannan lokaci. Dole ne sai mun rage a cikin baccinmu, sannan kuma dole ne sai mun rage a wajen cin abincinmu. Dole ne mu rage a cikin lokutan da muke hawan social media kamar su TikTok. Dole ne mu rage a cikin lokacin da muke tsayawa wurin cin abinci muna ɓata lokaci. Wannan saƙo ne daga ɗan uwanku, abokinku Musti Ɗan Gambo. Na gode da wannan nazari da kuka yi.